Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa maulana wa habibina wa shafi'ina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Laraba 29 ga watan Dhulhijja, hijirar shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1446, ya yi daidai da 25 ga watan 6, watan Jun, miladiyar Annabi Isa alaihi salam 2025. Rana ce ta karatun littafin Shifa, Ashifa bi ta'rifi huquqi sayyidina al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam. Muna cikin fasali na shida, shine tauqiru wa birru ashabihi wa ma'rifatu haqqihim. Fasli da yake magana akan a girmama sahabbai da kuma sanin haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun yi darasi ɗaya a wannan fasli, yau za mu tashi darasi na biyu a wannan fasli. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki cikin suratul Fathi aya ta 29, aya ƙarshe, a Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. قال الله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Ubangiji subhanahu wata'ala, har yanzu kar mu manta muna cikin magana kamar yadda na faɗa faslin akan wato girman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma wajibcin girmama su da kiyaye masu haƙƙinsu da kuma kame baki daga magana a kansu. Ubangiji subhanahu wata'ala yana maganan a shaida, wa kafa billahi shahidan, sai ce Muhammadun Rasulullah. Lalle ya isa ga Allah Maɗaukakin sarki mai shaida cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Rasulullahi, manzan Allah ne. Kai tsaye sai ya ce wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffar. Wallazina ma'ahu, waɗanda suke tare da shi, sahabbansa kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ashidda'u alal kuffar. Allah Maɗaukakin sarki ya ce masu tsanantawa ne alal kuffari, a bisa kafirai, mana ba sa ba wa kafirai kowace irin ƙofa su samu tasiri na fito na fito da addini ko wulaƙanta addini ko ƙasƙanta addinin musulunci. Su masu tsanantawa ne a bisa kafirai, amma tsakaninsu fa su musulmi muminai ruhama'u bainahum. Allah Maɗaukakin sarki ce su sahabban manzala sallallahu alaihi wasallam ruhama'u bainahum, su ruhama masu jin ƙai ne, masu tausayi ne, masu hanana ne, masu soyayya ne bainahum tsakaninsu. Kowannensu yana jin ɗan uwansa kaman shi kanshi, kamar yadda ka san akan kanka kana son kanka, kana tausayin kanka, kana nemar wa kanka duk abin da zai zama, kana jalabin mata kullu manfa'atin, kana dafa in mata kullu mudarra, kullu mudarra. Duk abin da ka san mai amfani ne kana ƙoƙarin ka jawo shi ma kanka. Duk abin da ka san mai cutarwa ne kana ƙoƙarin ka yi difa'i, ka kare wannan abin daga cutarwanka. To haka sahabbai suke a junansu. Yadda sahabi yake jin kansa, yana ma jin dan uwansa ya fi masa kanshi. Duka in muna karanta tarihin sahabbai za mu ga yadda wa yuthiruna ala anfusihim, kama Allah ya faɗa ko, wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To Allah madaukakin sarki ya ce ruhama'u bainahum. To haka dai ya ci gaba da yaban su har ya kai ƙarshen ayar inda Allah madaukakin sarki yake ce a sarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud zalika mathaluhum fi tawrat wa mathaluhum fil injil kazar'in Akraja shat'ahu fa'azarahu fastaglaza fastawa ala suqihi yu'jibu zurra'a. Duka wannan fa yabo ne Allah ta'ala yake masa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene wato kamar ka ce jawabin wannan yabo? Sai Allah ya ce liyagiza bihimul kuffar. Allah madaukakin sarki ya ce duka wannan yabo da na musu ne, wato na faɗi yadda suke ne liyagiza, saboda ya zama ya fusata, ya ɓata ran bihim da su al-kuffar. Allah ya riga ya tanadi sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, ya tanade su, ya tsara su, ya tattale su, ya zaɓe su, ya musu dukkan abin da ya musu na fadala da daraja da ƙarfin imani da sallamawa. Liyagiza bihimul kuffar, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ɓata wa kafirai rai. Daga wannan ayan ne malamai suka ce za a fahimci cewa duk wanda in an faɗi sahabbai baya jin daɗi, to in bai wasa ba zai tsinci kanshi a cikin liyagiza bihimul kuffar. Duk wanda bai so a faɗi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bai so a yabe su, bai so a yi maganan su, to in bai wasa ba zai tsinci kanshi a ina? Zai tsinci kanshi a liyagiza bihimul kuffar. In ko duk wanda ya tsinci kanshi a liyagiza bihimul kuffar, to fa ya faɗa hatsari. To da duk taka tsantsan din da mutum zai yi tsakaninsa da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tabbata yayi duk abin da ya san in yayi bai fusata Allah da manzon Allah ba. In yayi ya san wannan abin ya ba da haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ila akhir sura, ya ce zuwa ƙarshen sura, yake zuwa Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Sannan wa qal was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da yaban sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin Alqur'ani, ya ce was-sabiquna al-awwaluna, was-sabiqun, da waɗannan da su ne suka riga, wato na farko farko su ne muhajirai, waɗanda suka yi imani qabla al-hijra. Shi yasa ma ya ce min al-muhajirina, domin su ne sabiquna al-awwalun. Was-sabiquna al-awwaluna, da na farko wanda suke su ne na suka riga, su ne na farkon imani, min al-muhajirina, daga cikin wanda suka, daga cikin muhajirai, wato daga cikin wanda asalin su mutanen Makka ne suka hijira suka dawo Madina. A aya ta 100 cikin suratul Tauba. Wal ansar, da kuma al ansar, ma'ana mutanen Madina wanda su kuma mataimaka ne. Kullum Allah madaukakin sarki in zai yabi sahabbai, to yana yaban sahabbai sun fi biyu ne: sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muhajirun, da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam al ansar, wato mutanen Madina. Wallazina taba'uhum, da kuma wanda suka bi bayansu bi ihsanin, da kyautatawa. Allah ya ce waɗannan mutane guda ukun radiyallahu anhum wa radu an. Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da su, kuma su ma sun yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Sun yadda su bi Allah, sun zaɓi bin Allah Maɗaukakin sarki akan komi. Saboda haka shi yasa sun samu cikakkiyar yaddan Allah. As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, da mutanen Madina, wallazina taba'uhum. Wannan kuma kana iya cewa ba shi da iyaka har a tashi alƙiyama. Duk wanda ya bi tafarki, ya bi gurbi, ya bi gwadabe, daki daki, sawu bayan sawu na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, insha Allah ya shiga cikin wallazina taba'uhum bi ihsani. Allah ya sa muna ciki. Wa qala ta'ala, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajara. Har yanzu dai sahabbai Allah madaukakin sarki yake yabo. Allah ta'ala ya ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Allah madaukakin sarki hakika tabbas radiya, ya yadda, anil mu'minina, a bisa mu'minai, yayi yadda a bisa mu'minai. Wato Allah madaukakin sarki ya yadda da mu'minai. Wa'inna mu'minai su ne sahabbai, kamar yadda na faɗa rana ita yau. Nace duk inda kaga Allah madaukakin sarki yayi maganar mu'minai a Qur'ani, kaga Allah madaukakin sarki yayi maganar a mu'minai, ko ya faɗi falalar Al'ummar annabi to da sahabbai yake. Sai dai wani ya bi, wani ya samu shiga shi ma ta ina? Min babil mutaba'a. In yayi biyayya shi ma, kamar yadda Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari, sai ya ce mene? Wallazina taba'uhum. Kaga wallazina taba'uhum kenan, in kana so ka shiga cikin duk inda Allah ya ce muminai, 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 ko Allah madaukakin sarki ya yabi al'ummar annabi, kake so ka shiga ciki, to fa sai ka bi na farko, sai ka bi sahabbai, sai ka bi tabi'ai, haka zaka har a zo kanka. Ko sai ka bi tsarin yanda jerin tsanin yake sannan ne, amma ba kai tsallan baɗake ka rena malamai, ka rena tabi'ai, wataƙila ma ka rena sahabbai, kuma ka ce wai har yanzu kai ka tsallaka kana girmama annabi, ko kana bin sunnar annabi, ko kana bin tabarkin annabi, ko kuma kana bin tabarkin Ahlul Baiti. Ai mu masu girmama Ahlul Baiti ne, amma ka rena Abubakar, ka rena Umar, ka rena Uthman radiyallahu anhum, ka rena Sayyida Aisha, Allah ya kara mata yadda. To wa kake girmamawa kenan? Wane girma Sayyidina Ali zai yadda ka bashi bayan ka rena matar annabi, iyalin annabi, Ummul mu'minin? Wane girma ne Aliyu zai karɓa daga wurinka ya yadda kai masoyin shi ne, ka rena Abubakar da Umaru da Uthman? Ba zai yiwu ba. Ko duk wanda ya wulaƙanta ɗayansu, su sahabbai, kamar ya wulaƙanta dukansu ne. Duk wanda ya girmama ɗayansu, to kamar ya girmama su ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan ba'di. Na hada ku da Allah, na hada ku da Allah a cikin haƙƙin sahabbaina, kar ku riƙe su karan bara a bayana. Ana kar ku riƙe su abin jifa, abin suka, abin ta'an, kar ku riƙe su ababan zagi, kar ku riƙe su ababan wulakantawa a bayana. Duk duniya in ka cire annabawa ba mai darajar sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qal, har yanzu Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin suratul Ahzab aya ta 23, rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Allah madaukakin sarki ya ce su sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam rijalun, waɗansu irin mazaje ne waɗanda sadaku ma ahadullah alaihi, suka gaskata abin da suka yi alƙawarceceniya wa Allah a kan shi. Duk abin da suka yi wa Allah alƙawari, inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, sun cika 100%, 100%. Sun yi wa Allah Maɗaukakin sarki alƙawarin ba da dukiyarsu baki ɗaya don addinin musulunci. Wato komai nasu ba nasu ba ne, na addini ne. Sun yi alƙawarin ba da rayukansu da jinanansu wa addinin musulunci, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarceceniya da su, ya sayi dukiyarsu, rayukansu ya biya, kuma sun cika alƙawari. Sun cika alƙawari. Rijalun, ko da ke ayar akwai keɓantattun sahabbai da aka ce ayar ta sauka a kansu, to amma dai kowa daga cikin sahabbai ya shiga ƙarƙashin wannan ayar, saboda al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. حدثنا القاضي أبو علي حدثنا أبو الحسين وأبو الفضل قال حدثنا أبو يعلى حدثنا أبو علي السنجي حدثنا محمد بن محبوب حدثنا الترمذي ابن سورة كان إمام الترمذي حدثنا الحسن بن الصباح حدثنا سفيان بن عيينة عن زائدة عن عبد الملك بن أمير عن ربعي بن حراش عن حذيفة بن اليماني كان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر وعمر. Wannan hadisi kamar da aka shi da isnadin shi, hadisi ne na Imam Tirmidhi. Isnadin shi yana cikewa kan zuwa ga Sayyidina Al-Huzaifa ibn al-Yamani. Huzaifa ibn al-Yamani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine ake ce ma Aminu sirri Rasulillah. Aminu sirri Rasulillah, wato aminin sirrin manzon Allah. Kaman ka ce misali abokin amanar annabi, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake kira shi shi kadai ya tattauna da shi akan wani sirrin da bai tattauna da kowa cikin sahabbai ba.
A san kamar yadda muka faɗa satika da suka gabata cewa cikin sahabbai, kowa cikin sahabbai yana da wata miza, yana da wata maziya ta daban wadda da ka ji maziyar zaka ji ita shi kaɗai yake da ita. Dukkan sahabbai kowa, in dai sahabin nan, jazakumullahu khairan, in dai sahabin nan sananne ne cikin sahabbai, cikin wanda suke mashahurai cikin sahabbai sanannu, ba irin wanda ba a san su ba, to zaka samu yana da wata maziya ta daban shi kaɗan shi, har irin su Muawiya da wasu ke suka, ko har irin su Muawiya, ballantana kuma kibaru sahaba da sahabban da ba su kowa da kowa ya yadda da manaqib ɗinsu. To haka Huzaifa ibn al-Yamani shine aminu sirr Rasulullah, domin shine sahabin da manzala sallallahu alaihi wasallam kada yake tattaunawa da shi akan mas'alar munafiqan Madina. Shi kadai ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke kira ya zauna da shi, ya gaya masa ya ce a garin Madina munafikai na munafikan musulunci su kaza ne, da wane da wane da wane duk munafikai ne. Idan an samu wani ƙari wata rana, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai sake sanar da shi wane ma ya zama cikin munafikai. Idan wani ya samu imani cikin munafikan, ya samu gyaruwar imani, Annabi sallallahu zai sanar da Huzaifa ibn al-Yamani. Shi yasa sahabban manzala sallallahu alaihi wa sallama a bayan wafatin manzala sallallahu alaihi wasallam, yadda suke gane in an yi rasuwa a Madina cikin Lansayar, yadda suke gane wane mumini ne ko munafiki, in suka ga Huzaifatu ibn al-Yamani ya ki zuwa jana'izarsa, sai su ce to wannan lalle munafiki ne, tunda ai kaga annabi yayi sirri da shi ne akan da wane da wane da wane da wane munafikai ne. Ko su ko munafikan nan suna nan ne a cikin musulmi, suna rayuwa a banda Allah da manzan Allah ba wanda ya san su, sai kuma wanda annabi ya sanar, shine Huzaifa ibn Yamani. To shi Huzaifa duka ya san su, saboda haka yana mu'amala da tazo da taka tsantsan. Da yawan sahabbai sukan zo su same shi su ce don Allah ka dubi Allah ka gaya min ina cikin wayanda annabi ya ce ni munafiki ne. Sahabbai da yawa, har sai na Abubakar suka zo su tambaye shi don Allah ka gaya mana tsakaninka da Allah, ba dai ma ciki ko? Sai ya ce habba, ai wanda aka ƙirga ai ba su ma yi kama da ku ba. To haka shi yasa Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakhr al-Dawsi, ya ce shi in an yi rasuwa a Madina jira yake yi, baya saurin fita ya tafi wajen jana'izar, sai yayi ta aikawa ya ce a tambayo an ga Huzaifa ibn al-Yamani a wurin jana'izar. Da an ce an ga Huzaifa sai ya ce a to wannan ba munafiki ba ne, cikakken mumini ne a cikin muminai. Shikenan kawai sai ya tafi jana'iza. Amma da an ce a Huzaifa ya ba da uzuri ya ce ba zai samu zuwa ba, sai ya ce ayya, to wannan mutumin akwai tuhuma akan shi, saboda haka ni ma bari in zama na daga gida. To haka wannan hadisi yana shine arrawi ala na hadisin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqtadu bil ladina min ba'di, ku yi koyi da waɗanda suka zo bayana. Wattabi sabila man anaba ilayya kenan ko, ku yi koyi da waɗanda suka zo bayana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi koyi da waɗanda suka zo bayana, domin ba yadda mutum zai fahimci addini in ba ya karɓe shi a hannun wanda suka karɓa zaren bai tsinke ba har zuwa sahabbai. An fahimta? Ba za ka taɓa yin addini da ka addini kai kaɗai, addini baka da malami ko malamin ka bashi da malami. Dole ya zama addini shi kullum ɗan isnadi ne, addini kullum ɗan silsila ne, mana ɗan bi da bi da bi da bi ne ba yankewa. Amma duk inda aka samu wata gaba ta yanke, to addini ya samu damuwa. Saboda haka duk abin da mutum zai yi na addini, wannan abin ya zama yana da cikakken isnadi. An wane, an wane, an wane, an wane, an wane, an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku yi koyi da waɗanda suka zo bayana. Sai ya ba da misali da guda biyu, sai ya ce Abi Bakrin wa Umar. Kaga daga nan kadai abin da za a fahimta shine Abubakar da Umaru cikin sahabbai su ne manya, dan da su annabi sai ya buga misali. Kana iya cewa ya ce iqtadu bil ladina min ba'dina, maganar sahabbai ne duka.
To kuma sai ya zo ya ware wasu guda biyu da ambato, su ne Abubakar da Umar. Da yake nufi cewa cikinsu ma su dukan babu kamar Abubakar da Umaru. Iktadu bil ladina min ba'di Abi Bakr wa Umar. Wa qala ashabi kan nujumi bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ashabi kan nujum, sahabbai na kaman taurari suke. Shi ka san tauraro a kullun nuna maka hanya yake, tauraro a kullun shiryar da kai yake. Haka ne matafiya in an ce tauraro yana shiryawa dai sun san me ake nufi, masu irin tafiya kafila, masu tafiya cikin dare a duhu, da taurari suke gane hanya. To manzala sallallahu alaihi ya ce sahabbai na kaman taurari suke, bi ayyihim iqtadaytum, da duk wanda kuka yi koyi a cikin su ihtadaytum za ku shirya. Duk wanda kuka yi koyi da shi a cikin su to za ku shirya. Anan kaga shi ma har yanzu hadisi ne da yake nuna mana wato salahan sahabbai da kasancewansu, abin da malamai suke faɗa a kansu kulluhum udul, ma'ana dukkan sahabbai da ba a tuhume su da munafunci ba, to kulluhum udul, dukkan su adalai ne, kowanne kai riko da shi zaka shirya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda kamar yadda aka faɗa dama kuma wurin su ake karɓan addini, ba wanda zai wani abu na addini in abin bai je ta kan sahabbai ba kuma abin ya zama haka annabi ya babu shi. A to waye ga annabin san da ya waye karɓo daga annabin, wa annabin ya gaya wa? Shi dai ba rubutawa ya aka sa a sayin board kowa ya zo, kowa in aka haife shi ya girma ya zo ya karanta ba, balle ka ce da kaina na karanta. Har Qur'anin ma da wasu ke cewa su ƴan Qur'aniyun ne kaza kaza, ba ruwansu da hadisai kaza kaza. Har Qur'anin ma daga bakin waɗannan sahabban da aka jiyo hadisi, sahabban da suka raina, daga bakin sa aka ji Qur'anin. Ba wanda ya ji wata aya ɗaya ba daga bakin sahabban Annabi Muhammad ba. Tattara maka Qur'anin, a tattara maka shi wuri guda, a mishi wasali, a mishi ɗigo, a raba shi izu izu, nisifi nisifi, rubu'i rubu'i, sumuni sumuni, a jera sura bayan sura, a haɗe shi wuri guda, a dawwana, a ajiye har ya zo gare mu. Wannan duka aikin sahabbai ne. Saboda haka duk wanda ba ruwan shi da aikin sahabbai, in ya ce hadisai bai yarda da su ba, ai an taba annabi ƙarya, an taba, to ya ajiye Qur'ani, shi ma haka a karɓo shi. Shi ma ta hanyar da hadisi ya zo mana, ta hanyar da Qur'ani ya zo mana. In za a bambance, ana bambancewa ne a sama, amma dai ta hanyar da suka biyo, to ta hanyar da suka biyo kenan. Allah ya mana tawfiki. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam mathalu ashabi kamathali al-milhi fi at-ta'am la yasluhu at-ta'amu illa bihi. Hadisi ya zo daga Anas bin Malik, kamar yana cikin Az-Zuhud na Ibn Mubarak. Manzala sallallahu alaihi wa sallam ya ce masalu ashabi, misalin sahabbaina a cikin al'ummata, ma'ana a cikin musulmi duka, misalin sahabbaina kamathalil milhi fi ta'am, kamar misalin gishiri ne a cikin abinci. La yasluhu ta'amu illa bihi, abinci baya kyautatuwa, baya daɗi, baya inganta ya zama abinci illa bihi, face sai da shi gishiri. Saboda haka addini baya yiwa sai da sahabbai. Musulunci ba sahabbai empty ne, babu ne. Duk yadda abinci ya kai da haɗuwa, ya kai da dahuwa, aka manta gishiri, to ai fa sai an nemo shi. Ko sai dai in dama wanda ba a sawa gishirin ne, to wannan kam. In wanda ake sawa suga ne, a nemo suga. In babu, a nemo sukarin. Ko wanda baya shan suga zaka ga yana dan fama da dan sukarin nan na kwalbar da ake dan matsawa. Wai dai kowane abu da mahaɗinsa. Duk abin da ya zama sai da gishiri ake cin sa, to ka sawwara a ƙwaƙwalwarka ya daɗin wannan abin, ya wannan abin zai daɗi babu gishiri. Saboda haka ya addini zai yi babu sahabban Annabi Muhammad? To in baka yarda da sahabbai ba, waye malamin ka kenan? Ko ka faɗi malamin ka, zai faɗi nashi, shi ma nashin zai faɗi nashi, shi ma nashin zai faɗi nashi. Dole sai an koma ga sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda su ne ɗaliban jami'a farko ta musulunci.
Su suka karɓo addinin, suka riƙe shi a matsayin amana, suka ba da jinanansu da dukiyoyinsu domin addinin ya iso mana. Allah ya saka musu da alkhairi. Wa qal Allah Allah fi ashabi la tattakhizuhum gharadan ba'di faman ahabbahum fabihubbi ahabbahum waman abghadahum fabibughdi abghadahum waman adahum faqad adani waman adani faqad adha Allah waman adha Allah yushiku an ya'khudha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce, wannan ma hadisi ne da Imam Tirmidhi ya rawaice shi, na ta Imam Muslim ma ya rawaice shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah Allah fi ashabi, ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah fi ashabi, cikin haƙƙin sahabbaina. Kar ku cutar da su, kar ku wulakantar da su, kar ku zage su. La tattakhizuhum gharadan ba'di, kar ku riƙe su garadan, wato karan bara. Bahaushe yana kiran, in aka ce karan bara da Hausa, shine wani abu da za a ajiye kowa ya riƙa jifansa. Kamar karan bara shine abin da misali kamar masu koyan harbi da kibiya, ana zuwa sai a kafe, sai a cake wani kara haka ya tsaya, sai a ce to kowa ya riƙa saita wannan karan. To duk wani abu da aka tsangwama, kowa yake jifan wannan abin, yana sukar wannan abin, to Bahaushe sai ya kira wannan abin a matsayin karan bara. To manzon sassa ya ce kar ku mai da sahabbai na karan bara, ma'ana ku mai da su ababen tsana, ababen suka. Faman ahabbahum, dukkan wanda ya so su, fa bi hubbi ahabbahum. Manzon sassa ya ce to saboda sona ne ya so su, dan yana so na ne, dan suna so na ne, dan suna wane yasa ya so su. Wa man abghadahum, dukkan wanda ya ƙi su, fa bi bugudi, saboda ƙina ne abghadahum, yana so ya ƙini ne ya fake da ni, ya fake da su yake ƙina. Ba yadda zaka ce kana son annabi amma kana ƙin sahabbai. Ba yadda zaka ce kana son annabi amma kana zagin iyalinsa. Ba yadda zaka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka so waɗannan jawanib guda uku ba, kuma ya zama soyayyarka ta zama ta gaskiya. A ba zai yi ba. Dole sai ka so sahabbai, sai ka so Ahlul Baiti, sai ka so ummahatul mu'minina, sai ka ji girman su a zuciyarka. Domin kamar yadda muke ta karantawa tun dai babin da muka fito zuwa wannan, tun fasalin da muka fito zuwa wannan fasalin da muke ciki, fasali ne da yake gaya maka menene cikar san annabi. Cikar san annabi ka so ahalin gidan shi, cikar san annabi ka so matan shi ka girmama su, cikar san annabi ka so sahabbansa ka ga girman su ka girmama su. In wannan ka'ida ta kau, to kar ka ma ƙirga kanka a cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man adahum, amma za sa san shi duk wanda ya cutar da su, faqad adani, ni ya cutar, ya cutar da ni. Wa man adani, duk wanda ya cutar da ni, faqad adha Allah, ya cutar da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa man adha Allah, duk wanda ya cutar da Allah, kaga Allah madaukakin sarki ai ya faɗa a Qur'ani ko, allazina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah wa adda lahum azaban muhina. والذين يؤذون المؤمنين بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا. Allah madaukakin sarki ya ce dukkan wanda ya cutar da Allah da manzon Allah. Menene cutar da Allah? Shine ka cutar da Annabi Muhammad. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Ati'u Allah war rasula, ati'u Allah wa ati'u rasula, wa man yuti'ir rasula faqad da'a Allah. To da ka dinka hada waɗannan, amsar da za su baka shine cutar da Allah shine cutar da manzon Allah. Dukkan wanda ya cutar da Allah kuwa yushiku an ya akuzahu, wannan ya cancanci Allah ya kama shi. Ya mutum zai cutar da Allah mun faɗa, ka cutar da manzon Allah. Ya mutum zai cutar da manzon Allah shine ya cutar da masoya manzon Allah, musamman sahabban manzon Allah. Domin duk wanda ka cutar da masoyin shi, shi ka cutar. Duk wanda ka cutar da masoyinsa ko mabiyinsa, to shi fa ka cutar.
Wa qal, manzo sallallahu alaihi ce la tasubbu ashabi falau anfaqa ahadukum mithla uhudin zahban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Falau anfaqa ahadukum mithla uhudin zahban, wannan fa kar ku zagi sahabbaina fa, sahabban ake gayawa, su ne farkon waɗanda aka fara gayawa. Wani abu ya faru tsakanin wani sahabi da wani sahabi, suka zo ƙara wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗayan yana nema cutar da ɗayan ko ya zage shi, manzo Allah sai ya ce ala la tasubbu ashabi, kar ku cutar da sahabbaina. Bayan fa shi ma ɗayan sahabin ne. Kenan abin da ake gaya musu duka, kar ɗaya daga cikin su ya cutar da ɗaya a junansu. To ina kuma ga wanda ba su ba ya cutar da su. La tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Falau anfaqa ahadukum, da ɗayan ku zai ciyar da mithla uhudin zahaban, da ɗayan ku zai ciyar da, a wata riwaya ma kullu yawmi, da ɗayan ku zai ciyar da misalin dutsen Uhudu zahaban na azurfa, ya kyautar, ya yi infaki, ya ciyar, ya sadakar da girman dutsen Uhudu na zinare, zahaban na zinare, na ce azurfa na zinare. A wata riwaya ma law anfaqa ahadukum kulla yawmin mithla uhudin zahaban, da kowace rana ɗayan ku zai ciyar da abin da ya kai dutsen Uhudu na zinare, ya ciyar kyauta kawai. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balaga mudda ahadihim, wallahi kadari da daraja da ladan wannan abin da yake ciyarwa kullun na girman dutsen Uhudu na zinare bai kai ladan tiya ɗaya na abin da sahabi ya ciyar ba. Wala nasifa, wannan sai ce ko rabi ma bai kai ba, ko rabin na sahabi bai kai ba. Saboda haka aikin sahabi ɗaya, to za ka gama rayuwarka gaba ɗaya, aikin sahabi na minti ɗaya za ka gama rayuwarka dukkan aikinka in aka ɗora darajar shi bata kai ta aikin sahabi na lokaci ɗaya ba. Shi yasa Maulana Shehu Ahmadu Tijjani radiyallahu anhu, sahibu tariqati Abul Abbas radiyallahu anhu, da aka tambaye shi ya bambancin sahabbai da bambancin waliyai, ko ya bambancin sahabbai da kudubai, ko ya bambancin sahabbai da almajiranka 'yan ɗariƙarka, sai ce ai bambancin sahabbai da duk wanda ba su ba komai matsayin shi a wilaya, in dai ba su ba, to bambancinsa da sahabi ya ce kamar bambancin aikinsu da na aikin wannan da aikin sahabi da aikin wanda ba sahabi ba kowaye, kamar bambancin tafiyar mafi gudun jirgi, ko ka ce mafi gudun tsuntsu, bambancin gudunsa da bambancin tafiyar tururuwa da daddare akan dutse. An auna? A auna, kowa ya auna ya ga. A ce maka wai ana so a yi muƙarana, ana so a yi compare tsakanin gudun tsuntsun da ya fi kowane gudu, in yanzu ne ka ce jirgin da ya fi kowane jirgi gudu, da kuma tafiyar tururuwa akan dutse da daddare. Sai ake so wai a cikinsu ake so wai an tambaye ka da Allah wanne ya fi sauri. To ai mai tambaye kama ya rena ka. Wannan ya fi ƙarfin ma ka ce akwai da babu. Ko? Ya fi ƙarfin akwai da babu. Ya ce to fa bambancin fa aikinmu da na sahabbai kenan fa. Ka tsairu qutatin ma'a da bibi numailati. Ya ce kamar tsuntsu ne da ya fi kowanne gudu, ka ce za ka gwada gudun sa da tafiyan tururuwa da take da bibi numailati da take tafiya, ya za ka ga abin? To haka suna cewa sahabi misali inda za a ce to a duba sahabbai daraja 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 har a zo na ƙarshe. Waye misali za a ce na ƙarshe cikin sahabbai? Wataƙila a ce wanda ya taɓa yin laifi aka jefe shi. Bana so in ce wanda ya taɓa yin zina. Akwai gamidiya ko misali, bari mu ba da misali da gamidiya cikin sahabbai wanda ta taɓa aikata abu, Allah Maɗaukakin sarki ya yi aya da ita, Aka jefe ta. To wannan gamidiyar bayan an jefe ta, ba mu san abin da Annabi ya faɗa akan ta ba. Bayan ta yi abin da ta yi, an mata abin da aka mata na jefewa, ta rasu, suna neman faɗan magana akan ta. Manzo Allah sai ya ce a'a, tubanta da ta yi, da za a ɗauki tuban a kasa shi cikin al'umma musulmi, manzo Allah sai ya ce wallahi da ya ishe su, saboda sahabiya ce. Saboda haka inda da na ƙasa wanda za a ce shine na ƙarshe cikin sahabbai a daraja, to in za ka haɗa muminai duka wanda ba sahabbai ba, ba su kai darajar shi ba, ba su kai darajar shi ba. Saboda ya haɗa wasu abubuwan da su wato ba wani aiki da yake samar da wannan abin sai fadalar Allah. Kaga annabi da ido wannan, kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi imani da shi, ka gaisa da shi hannu da hannu, ka masa mubaya, innal ladina yubayi'unaka, ko innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Ai wannan yafi ƙarfin ka. Ta ina zaka fi ƙarfin shi? Shine misali a ce daga baya yayi ridda. Da akwai wanda suka ridda daga baya cikin sahabbai ko? Amma in dai sahabi ra'an nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi kuma wa mata alal iman, wallahi yafi ƙarfinka, yafi ƙarfinka. Ba yadda za ka yi, ko kai ne kudubin kudubai karewa a wilaya, to wallahi kana ƙarƙashin sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ko da sahabin nan bai taɓa kawo hadisi ko ɗaya ba, kawai ya ga annabi ne sau ɗaya ya musulunta hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi imani da shi, ya zo kuma ya ci gaba da aikinsa na imani har ya bar duniya, shikenan ya fi ka. Ya yi zamani da manzala sallallahu alaihi wasallam, khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Saboda haka wannan abin a fili yake, lissafin a bayyane yake, ba batan lissafi. A ya ce to abin da da za ku ciyar da kowace rana, ku ciyar da gwargwadon girman dutsen Uhudu na zinare, ba za ku kai darajar abin da sahabi na ya ciyar na kwano na mudu ɗaya na abinci ba, ko rabi ma, in ji manzo Allah, wala nasifahu. Wa qal man sabba ashabi fa alaihi la'anatullahi wal mala'ikati wan nas ajma'in, la yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man sabba ashabi, dukkan wanda ya zagi sahabina, fa alaihi la'anatullah, tsinuwar Allah ta tabbata a gare shi, tsinanne ne, Allah ya tsine masa, inji manzon Allah. Wal mala'ika, mala'iku sun tsine mai, sun ce wane Allah ka tsine masa albarka, ya zagi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan nasu ajma'in, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mutane ma duka sun tsine masa, mun ma mun ce Allah ya tsine masa. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adla. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma mai zagin sahabbaina, Allah Maɗaukakin sarki ba zai karɓa minhu daga gare shi ba sarfan, aikin farilla, ayyukansa na farilla Allah ba zai karɓa ba, wala adlan, Allah ta'ala ba zai karɓi nafilolinsa ba. Sarfan wala adla, ba zai karɓi farillansa ba, ba zai karɓi nafilolinsa ba. Shi yasa malamai suka samu saɓani, mai zagin sahabbai fasiki ne ko kafiri ne? Ta'aziri ake mashi ko kashe shi ake? Wasu da jumhur sun tafi akan mai zagin sahabbai fasiki ne, za a masa ta'aziri, za a ci gaba da azabtar da shi, amma musulmi ne sai dai fasiki. Wasu cikin malaman malikiya suka ce ai mai zagin sahabbai kashe shi ake in bai tuba ba, bai bari ba, saboda tsinannen Allah ne, tsinannen mala'iku ne. Mala'iku Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine mai, annabawa sun tsine masa, mu'minai sun tsine mishi. Suka ce saboda haka in mutum na zagin sahabbai kashe shi za a yi. Suka ce musamman mai zagin Abubakar da Umar, balma wanda ya ce Abubakar ba sahabin annabi ba ne, wannan shi ya ma kafirta, domin ya ma ƙaryata aya ko ya ma ƙaryata faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Na maganan gar. Saboda haka dai Shi lamarin sahabbai taka tsantsan ake. Wa qal idza dhukira ashabi fa amsiku. Sannan ya zo a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce idza dhukira ashabi, duk inda aka ambaci sahabbaina, fa amsiku, ku kame bakinku. Hadisin Imam Tabarani, ku kame bakinku duk inda aka ambaci sahabbaina, to ku kame bakinku. Kaga kaful lisani kenan amma shajara bainahum, ko da mai risala ya kawo suke zage shi, zai ce to shi ina ruwan shi, abin bai faru ba ne, ba dai ya riga ya faru ba kuma yana nan a rubuce. Ya ce wai kaful lisani amma shajara bainahum. Shine kuma wannan shine manhajin Ahlus sunna wal jama'a, shine manhajin magabata duka, kame baki daga abin da ya faru tsakanin sahabbai, mushajara da ya faru tsakanin su, wanda dukan su dai ko ka ce zaka shiga dai kai dai ba su ba ne, kuma su ɗin nan Allah ya ce ya yarda da su, to kai kuma me yana ka ciki? Wa qala fi hadithi Jabir radiyallahu anhu inna Allah ikhtara ashabi ala jami'il alamin siwa an-nabiyina wal mursalin واختار لي منهم أربعة أبا بكر وعمر وعثمان وعليا فجعلهم خير أصحابي وفي أصحابي كلهم خير. من ذا صلى الله عليه وسلم يفدا wannan hadisin Imam Dailami. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhukira ashabi, inna Allah ikhtara ashabi, Allah madaukakin sarki ya zabi sahabbaina ala jami'il alamin, a bisa baki ɗayan alam, a bisa baki ɗayan halitta. Duk abin da menene alamu kullu masu wallah ko shine alam. To a baki ɗayan alam Allah madaukakin sarki ya zaɓi sahabbaina, ai zaɓar su ne ma yasa suka zama sahabban annabi. Da Allah ya ga dama da mu ma nan duk sahabban annabi ne, da Allah ya yi mu a wancan lokacin mun zama sahabbai, to bai ga damar haka ba. Komansa shi kuma yadda ya so haka yake yi, ya fa'alu ne ma ya sha, shine shi fa'alun ne lima yurid. Ba wai kawai haka kawai ba ne Allah madaukakin sarki ya zaɓo su su zama sahabbai, wasu su zama tabi'ai, wasu su zama tabi'u a tabi'in, wasu su zama kaza, wasu su zama kaza, wasu su zama kaza, mu kuma mu zama yanzu yadda muka zama yanzu. Haka Allah ya tsara, yana da manufofinsa a cikin haka. To da kai da kaga Allah bai zaɓe ka zama sahabi ba, to baka kai sahabi ba ne. Da Allah ya ga dama da kai sahabi ne, duk da kai ma Allah ya zaɓe ka. Da muke musulmai ɗin nan muminai, da Allah ya ga dama da ba mu ba ne. Kai dan adam din ma, da Allah ya ga dama yadda kake dan adam ɗin nan, da yanzu kai ba dan adam ba ne. Yanzu nan kowa cikin mu ya tuna, da rago Allah ya yi shi ya zai yi, da wataƙila ma sallan da shi aka yi layya in ya nuna ko kowa ya sawarwa a kwakwalwar shi, da rago Allah ya yi ni da yaya. Ba fa yadda zaka, akwai inda zaka kai ƙara ka ce Allah me yasa ka yi ni rago kai wani mutum? Dole ka haƙura ka zama rago. Wanda Allah ya yi shi kadangare dole ya haƙura ya zama kadangare. Wanda Allah ya ga dama ya yi shi tsuntsu dole ya haƙura ya zama tsuntsu. Ko kai ma da Allah ya yi ka ɗan adam dole ka haƙura ka zama ɗan adam. Kuma da Allah ya ga dama ya yi ka baƙi, za ka ce Allah me yasa ka yi ni baƙi kai wani fari ba? To haka dai Allah madaukakin sarki ya yi abubuwa mabambanta. To a duka alam manzala sa ce ba kaman sahabbai na siwan nabiyina in ba annabawa ba, wal mursalina da manzanni, wa'annan su kadai suke gaba da sahabbaina. Waqtara li minhum arba, ya ce kuma a cikin su Allah ya zaba mun guda huɗu, ma'ana guda huɗu su dakwale ne ma a ciki. Kasan dakwale ba? Ba ana cewa dakwalan kaji ba. To su a cikin sahabbai akwai dakwale guda huɗu, ma'ana akwai manya guda huɗu wanda su wannan dole asara musu. Shine an batu sai ce Abubakrin, akwai Abubakar As-Siddiq, Siddiqul Umma, Siddiqul Umma, wanda duk inda annabi ya sa kafa zaka gan shi a wuri. Wuri ɗaya annabi ya sa kafa ba a ga Abubakar ba, shine ina? Na'am? Isra'i ma yi ba je da shi ba, amma ai kaga an gan shi a wurin. Tunda da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani daga cikin ruwayoyin Isra'il da kewa ta dame shi, muryar Abubakar aka kawo masa. Muryar Abubakar ya riƙa ji, ta ɗauke mai kewa. Inda annabi ya taka ba a je da Abubakar ba shine hijira da yayi zuwa Ta'if. Zuwa Ta'ifa, hijirarsa ta farko kafin ya tafi Madina.
Ko shekarar da yake kiranta da Amul Huzn, shekarar da Sayyida Khadija iyalinsa da mahaifinsa Sayyidina Ali suka rasu a cikin sati ɗaya. Kuma a lokacin kana iya cewa a Qurayshawa a manya ba shi da kowa kamar su a mutane, sai suka rasu a cikin sati guda. To wannan sai ya zama wata irin kewa ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rashin waɗannan mutane guda biyu. Ga matarsa ita kadai ce dama matar shi Sayyida Khadija, ga babansa dan uwan babansa kenan wanda shi yake jibince da lamuransa Abu Talib, sai suka rasu. Kuma wannan sai ya zama ya bawa makiya Qurayshawa damar inda suna ganin Abu Talib da Sayyida Khadija suna raye ne yasa suke daga kafa a cikin wani abu na cutarwa ga janibin Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu babu su. Manzon sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin wani irin yanayi, yana kiran shekarar da suna Amul Huzn, ma'ana shekarar bakin ciki, shekarar damuwa. Kawai sai wata rana shi kadai kawai sai ya yanke shawaran bari ya hijira ya tafi Ta'if. Ai ka san Ta'if ba? Nan Ta'if da ake zuwa yanzu, inda aka shayar da shi kenan. Nan Ta'if, a Ta'if garin su ita Sayyida Halima bintu Zu'aiba as-Sa'diyya a nan Banu Sa'ad. Shi kadai kawai sai ya ce bari ya tafi Ta'if. Ya shirya ya shirya komai, ya fita zai kama hanyar Ta'if, ya bar gari. Kawai sai ya gamu da sahabinsa Zaid ibn Harisata, maula Rasulillah. Wannan Zaidun da sunan shi zuwa cikin Alqur'ani, falamma qada na'am Zaidun min hawa daran zawajnakaha. Yace ya Rasulullah, ina zuwa a wannan yanayin da ake ciki? Sai ya ce ai zan ma bar garin ne gaba ɗaya, saboda garin nan wato ya mun zafi sosai, ba Khadija ba Abu Talib, ga makiya suna taso min, saboda haka kawai zan yi hijira in tafi can inda aka shayar da ni, inda na rayu, inda na tashi a can Banu Sa'ad. Sai ce ya Rasulullahi, ba za ka bar ni ba, kafar ka kafata. Sai ya ce bismillah. To suka yi hijiran dai suka je ma abu bai daɗi ba. To wannan hijirar ita kadai ce wadda ba da Abubakar ba, amma duk inda kaga Annabi sai kaga Abubakar. Ba fada ba, har yau, har yau, har yau ɗin nan da muke yau Laraban nan, da zaka je inda Annabi yake sai kaga Abubakar a gefe. Wallahi akwai soyayya ta kai wannan? Har yau fa, har yau, shekara 1400 da nawa, ka cire 10 da 30 da wani abu ko? A eh haka, wato ina nufin da wafatinsa, ina nufin ka ƙara kai na hijira 146, ka ƙara 10 a kai. Saboda haka dai ko mutum baya son Abubakar, dole ya haƙura ya bar wa Annabi Abubakar, saboda in dai zaka je inda yake yau sai kaga Abubakar a wurin, sai kaga Umaru. To akwai soyayya ta kai wannan? Wai har a lahira ma suna tare, ko ba ran da ba za ka zo ba gansu tare ba. Yadda kaga sun rayu a duniyan nan, kullum suna tare, duk inda suke suna tare, musamman Abubakar, kuma suka rasu waje guda aka sa su. Annabi ya yi wafati sallallahu alaihi wa sallam, bayan shekara 2 Abubakar ya yi wafati, aka sa su waje ɗaya. Ka ɗauka wannan kawai su dufa ne? Haka ne Allah ya tsara a yi, Allah ne ya tsara. To haka za ka haƙura ran tashin alƙiyama ma ka gansa a ƙofa aljanna tare. To ya za ka yi? Sai ka ce wa Allah baka yadda ba, sai dai ka tafi inda ba nan suke ba. Nan ka ba za ka ga Annabi ma balle Abubakar din a wurin. Yace to Abubakar wa Umar da Umar. Wane ne Umar? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wanda shi bai ma hada hanya da shaytan. Idza salaka fajjan salaka shaytanu fajjan ghayra fajjihi. Abubakar, Umar da ya biyo hanya, shaytan ya biyo can ya hango Umar, kaucewa yake, zai bar hanya, zai bar wannan hanya ya canza wata. Shi kuma daga cikin maziyar da Allah ta'ala ya masa kenan, bai hada hanya da shaytan. Umarul Faruq ko alladhi yufarriqu baina al-haqq wal batil. Yace wa Uthman da Sayyidina Usman, Usman bin Affan, sahabin da Usman ibn Nurayn, sahabin da ya auri ƴaƴan manzala sallallahu har guda biyu. Ya auri Ruqayya ta rasu, manzala sallallahu ya sake aura masa Ummu Kulthum, duka ƴaƴan manzon Allah ne, ƴaƴan Sayyida Khadija. Da ta rasu, manzala sallallahu ya ce wallahi da akwai ta uku da na bashi. A lokacin ba ta uku din.
Yace da akwai ta uku da na bashi. Yasa saboda haka sai ake kiransa Zunnuraini, ma abocin haske guda biyu. Wa Ali, da Aliyan, Aliyu ko wannan ai ƙarshe kenan. Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha, man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu, man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yarda ni jagoransa ne, shugabansa ne, mai jibintar lamarinsa ne, to Aliyu shugabansa ne, jagoransa ne, mai jibintar lamarinsa ne. Yace Allah ka jibinci lamarin wanda ya jibinci lamarin Ali. Allah ka so wanda ya so Ali. Allah ka ƙi wanda ya ƙi Ali. Allah duk wanda baya son Ali, Allah ka ƙiyayya da shi. Wali man walahu wa adi man adahu. Allah ka so wanda ya so Ali, Allah ka ƙi wanda ya ƙi Ali. La ilaha illallah. To waɗannan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata da ambato cikin sahabbai. A faja'alahum khaira ashabi. Manzo Allah sai ya ce waɗannan guda hudun su kuma Allah ta'ala ya sanya su su ne mafiya alkhairi cikin sahabbaina. Ma'ana duk wanda ba su ba to ƙarƙashin su yake. In za a tambaye ka su waye manya a sahabban manzo Allah sai ka ce guda huɗu. Sai ka zano su yadda hadisin nan ya zano su na al-Imam ad-Dailami. Wa fi ashabi kullihim khair. Manzo Allah sai ya ce amma ba wai su kadai ba, sahabbaina dukkan su a cikin su ba komai sai alkhairi. Wa fi ashabi, fi ashabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cikin sahabbaina kullihim baki ɗayan su khairun, ba komai sai alkhairi. Saboda in wani ya zo ya gaya maka sabanin alkhairi cikin sahabbai, kace ni dai annabi ya ce mun ba komai cikin sahabbai sai alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu wa sallim wa an'im wa akrim wa tahannan ala sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.